Wasu tsaffin sojoji da suka rasu a lokacin da suke kan aiki kwai Laftanar Janar Ibrahim Attahiru, wanda ya rasa rayuwarsa a shekara ta 2021. Tsohon hafsin sojin ƙasar Najeriya Laftanar Janar Ibrahim Attahiru dai ya rasu ne yayin wani hatsarin jirgi mai saukar ungulu a hanyarsa daga Abuja zuwa Kaduna a watan Mayun shekara ta 2021. Al'amarin da ya faru ne a ƙoƙarin jirgin na sauka a filin jirgin saman Kaduna sakamakon rashin kyawun yanayi. Bayanai daga jerin sunaye waɗanda suke cikin jirgin suna nuna cewa akwai sojoji kamar Laftanar Janar Ibrahim Attahiru, Brigadier Janar Abdulkadir Kuliya, Brigadier Janar Muhammad Idris Abdulkadir, Brigadier Janar Olatunji Lukman Olayinka, Manjo Lawal Aliyu Hayat, sai Manjo Nura Hamza, Flight Lieutenant Tayo Olufemi Asani, Flight Lieutenant Alfred Ayodeji Tawagar wadda sabon mai horarwa Eric Sekou Chelle zai jagoranta ta kasance a rukunin da ya haɗar da ƙasar Congo da Sudan da tawagar da ta yi nasara da tafiyar kofin a gasar baya, wato Senegal.
Gode, sai anjima.
Eric Sekou Chelle ya fara aikin horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya tare da alƙawarin buga salon wasan kai hari yayin da yake ƙoƙarin cire tawagar ta Super Eagles na rashin tabbas kan makomarta na zuwa gasar cin kofin duniya da zai gudana a shekara ta 2026. An gudanar da bikin raba jadawalin ne a ɗakin wasa na Kenyatta International da ke birnin Nairobi a ƙasar Kenya. Waɗanda suka gabatar da bikin sun haɗa da Hassan Waswa daga ƙasar Uganda da Orisho Ongasa daga ƙasar Tanzania, sai kuma McDonald Magira daga ƙasar Kenya. Kenyan dai ita ce mai masaukin baƙi da ke rukunin farko da ya haɗa da ƙasar Maroko da Jamhuriyar Congo da Angola da kuma Zambia. Ita ma Tanzania wadda za ta shirya wasu daga wasannin tana rukuni na biyu wanda ya haɗa da ƙasar Madagascar da Murtaniya da Burkina Faso da kuma Central Africa. Ita ma dai ƙasar Uganda wadda ke cikin masu haɗakar shirya gasar ta CHAN tana rukuni na uku da ya ƙunshi tawagar ƙasar Nijar da Gini da wasu ƙasashe biyu da za a bayyana nan gaba. Mai riƙe da gasar kuwa Senegal tana rukuni na huɗu da ya shafi ƙasar Congo da Sudan da kuma nan gida Najeriya. Daga baya za a samu tawaga biyu da za su cike gurbin da ya rage tsakanin Algeria da ƙasar Comoros da Gambia, da Malawi da Masar da Afirka ta Kudu da kuma Gabon. Wannan ce gasa ta takwas da za a shirya, inda ƙasar Morocco da Jamhuriyar Congo kowace tana ɗauke da gasar sau biyu, sai kuma ƙasar Tunisia da Libya da ƙasar Senegal da ke riƙe da kofin, kowannensu na da guda ɗaya. An ƙirƙiro gasar ce domin baiwa 'yan wasan da ke taka leda a gida domin su nuna bajintarsu a wasannin. Za a gudanar da gasar cin kofin Afirka ta 'yan wasan da ke taka leda a gida a cikin watan Agusta a ƙasar Kenya da Tanzania da kuma Uganda. Tun da farko hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF Tun da farko hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF ta tsara yin wasannin daga 1 zuwa 28 ga watan Fabrairu na wannan shekarar da muke ciki, amma yanzu an sauya lokacin buga gasar. Sabon shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado Donald Trump ya zargi shugabannin California da sakaci a wajen kashe mutane 25 a wannan gobara. Tuni dai yanzu haka aka samar da asusun tallafawa waɗanda wannan ibtila'i ya shafa, galibinsu waɗanda suka rasa muhallansu da dukkanin abin da suka mallaka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya furen girmamawa domin tunawa da sojojin ƙasar da suka rasa rayuwarsu a ƙoƙarin kare Najeriya. Shugaban ya yi hakan ne yayin bikin tunawa da ranar mazan jiya ta shekara ta 2025 a dandalin taro na Eagle Square. Tsaffin sojoji ne da ke bikin wannan rana a duk shekara domin tunawa da 'yan uwansu da suka bayar da rayuwarsu wajen kare ƙasa, inda ake gudanar da bikin a tarayya da jihohi da kuma matakan ƙananan hukumomi. Baya ga ɗora furannin ban girma da shugabanni ke yi, ana kuma yin faretin ban girma da sojojin ƙasa da na sama da na ruwa ke haɗuwa su yi lokaci guda. Ana kuma karama tsoffin sojoji da suka yi yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da kuma yaƙin basasa a cikin gida Najeriya da aka yi a yaƙin Biafra. A baya dai Najeriya na yin wannan biki ne a ranar 11 ga watan Nuwamba kowace shekara tare da sauran ƙasashen duniya a matsayin ranar bikin murnar kawo ƙarshen yaƙin duniya na ɗaya. To amma tun bayan da gwamnatin tarayya ta samu nasara kan mayaƙan aware na Biafra ranar 15 ga watan Janairun 1970, sai aka mai da ranar bikin tunawa da mazan jiya zuwa watan na Janairu domin tunawa da yaƙin da ya so ya tarwatsa ƙasar.